Zubaida, littafi na 18. Kai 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 kai, abin ya zo, in ji mai tsoron wanka. To a halin yanzu dai mun ɗauko gaba na mataki na biyu a cikin labarin Zubaida. Littafi na 18. To mu garzaya dai, har yanzu muna nan a littafin Samina Aliyu, wanda ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake karanto muku shi, don haka nake cewa mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya a Zubaida littafi na 18. A littafi dai gabata dai kun ji inda muka kwana. To, me zai kasance kenan? Mu je zuwa kawai. Domin a halin yanzu na san dai mun gama hawa a labarin Zubaida. Yanzu sauka za mu fara. Sai ku shirya shan gangara. Labari ya zo ƙarshe. To a ci gaba da labarin namu na littafin Zubaida, littafi na 18 za mu ci gaba ne. Daidai inda yake cewa, "Mr. President, ya kamata fa ka tsaya ka san mu yi magana akan wannan issue fa. Duk wani shirin mu ina so ka sani ya gama rushewa. I am just completely, na riga na gama fahimtar komai." Barista ne ya ƙarshe maganar shi yana shafa wannan malo ɗin sannan wanda dukkan hannayensa biyu. Ko kula shi Alhaji Kasim bai ba, sai wasu document nashi da yake gyaggyarawa. Ɗagowa ya cikin tsanaki ya kalli barista kafin ya ce, "Barista, ka bari mu yi maganan business tukun, domin a halin yanzu shine gaba." Ya mika masa takardu kafin ya ce, "Dole za mu haɗaci wannan abubuwa. Su ma waɗannan da ka gani suna nan suna jiran mu ne." Barista ya kalli Alhaji Kasim shekeke kafin ya ce, "Ban gane ba. Bayan an riga an yi approving na project ɗin?" Gajeren tsaki Alhaji Kasim ya game da mai da hulansa baya kafin ya ce, "To me kake tunani dan an riga an yi? Do you want me to do? I can do anything in my power to prevent this company from going down. Mutanen nan za su iya tsayuwa. Za su iya sa 10-10% nasu. Each of them zai iya sa 10-10%. Ka gani?" Na yi shiru barista kafin nan ce, "Shikenan, ban gaya maka ba, ka san su waye suke kake dealing nasu kuwa? Wasu za su iya raba kafa su je su yi abin nan, majority shi yanzu yana wani kamfani. Before yanzu kuma abin da nake so kamfanin nan ta zama nasu. And you must have to step down from your position na matsayin da kake na president. Ka san dai majority shiya shine a gaba ko?" Murmushi Alhaji Kasim ya yi kafin ya ce, "Kaman baka san ni ba barista, ni ne fa nan Alhaji Kasim da Suki. Mai taka kowa akan abin da yake so, ba zan taɓa wannan ganganci ba, na san abin da nake. Da zaran kamfanin nan ta farfaɗo, ina da hanyoyi da dama da zan yi abin da nake so, domin ka san ba na deal ba tare da na ci kurkuɗe business ɗin nan nawa ba da abokan yinsa." Ya ƙara shi yana wata murmushi. Dariya dukansu suka fashe da shi baki ɗaya. Shiru ya ji a gefe guda ko shiru ya ji tamkar babu kowa a falon. Kai tsaye cikin falon ya nufa, babu wani abu. Ya hango Salim ya haɗa tagumi da hannayensa biyu. Momi da mami ne su ma duka suna nan, faɗa suke masa, amma gaba ɗaya ya ƙi damunsa. Labib ya zauna yana dubansa cike da damuwa, dube shi lokaci guda canza channel ɗin TV nan, idanunsa na kan TV yana tambayar Salim me ke faruwa ne. Daidai lokacin da ya kai tashan ƙwallo bai ma amsa ba, ya miƙe ya nufi can bayan falon nan inda tebur ɗin yake, ya je zare tebur na soket ɗin ke ajiye, ya ɗauki ɗaya ya soma zungurin ƙwallayen nan. Baki a sake Labib ke bin sa da kallo, miƙewa ya ƙarisa jikin sunukan nan kafin ya ce, "Salim, magana fa nake maka, mai ke damunka?" A zuciya Salim ya watsa masa kallo kafin ya ce, "Ai duk laifinka ne, kai ka ja duk abin da muka tsinci kanmu a ciki. Alhalin yanzu gashi ban ma san yaya ya aka yi muka biye maka ba." Murmushi ya soma sila idanunsu jajir kafin ya soma faɗi, "Kai ma kana buƙatar hakan ɗin dama, kuma shine kana son Kausar. To gashi engagement naku ya zo ya kasance a daren engagement naku komai ya faru." Ya shago wuyan Labib tare da faɗin, "Everything laifinka ne Labib da Suƙi. Jalal a halin yanzu yana gidan yari, Tarik yana asibiti, ni kuma ina cikin." Labib bincikewa ya tare da faɗin, "Kai saurara, kar ka kamin zancen banza da first place. Ban yi niyan zuwa engagement ɗinka ba, kuka takura ni sai na je, na je, na ji, na ji, na ji Salim. To laifina ne. I was the one wadda na fara aikatawa. To ka faɗa mini Ni kaɗai ne raping nata, kai ba kai ba ne? Cikin ɗaga murya ya ƙarishe maganan sa, wadda Momi da Mami da suke falo suna jin su babu shiri suka sauko. Hannu Salim ya dunkule ya kai ma Labib naushi a hanci. Tabɗi, nan fa aka fara yinta. Labib ne ya faɗi haɗi da dunkule nasa hannu, shi ma fara kai ma Salim duka ta ko'ina. 80 Mami da Momi suka yi salati, duk iya ƙoƙarin su na ganin sun raba su, abin ya gagara. Kowa haka suka kasance. Janet ta fita da gudu ta nufi shashin Alhaji Kasim domin kiransa. Ƙofa ta iske shi da Munir za su fice. Ganin ta a rikice ne yasa dukansu suka san babu lafiya. Cike da tashin hankali, jiki na karkarwa take faɗin sa, "Sa, you need to come before they kill them safe." Munir ne ce, "What? Me kike nufi? Su ya su?" Nuna shashin Mami ta yi daidai lokacin da nan fa suka hangi Mami ta nufo tana kwala wa Daddy kira. A 80 suka yi shashin nata. Alhaji Kasim na faɗin, "Waɗannan yara ba su da hankali, za su kashe ni." Jini duk sun ɓata fiskokinsu, haka wajen ma kamar an yanka kaza. Alhaji Kasim ya fara jan Labib yayin da Munir yake janye Salim. Salim faɗi yake, "I will kill you, Labib da suki." Labib ma faɗi yake, "Ko ni in kashe ka ko kai ka kashe ni." Tsayawa a tsakiyarsu kawai ya game da nuna musu kallo. Tsawon da ya daka musu ne ce, "What? Wani irin shashanci kuke hakan nan? What is wrong with you? What is wrong with both of you? Kai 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 kai, wayyo Allah!" Labib na huci, jini na diga a hancinsa yake faɗin, "Ka tambayi ɗan nan naka da yake wani abin nan." Ya watsa wa Salim da ke goge jinin bakin sa wani mugun kallo. Salim yana huci ya ci gaba da faɗin, "Na rantse kamar yadda na rasa ɗana sai na kashe ka." Gama da mamaki suke kallon Salim ba tare da sun gane me yake nufi ba. Juyowa zai fice, Alhaji ya riƙo hannunsa, "What did you say? Wani ɗan kake magana a kai?" Kai tsaye so ma faɗa musu, "Na je domin na ga Kausar." Shiru yana bin hawa yana bin kuncinsa, furzar da iska ya kafin ya ci ya musu bayanin duk abin da ya faru ya ficewarsa. Labib kuwa ƙofa ya duba yana huci. Rigar Real Madrid da ke jikinsa ne ya cire ya jefa da shi, duk jini ya ɓata ta da shike fari riga ne ya nufi wurin motarsa. Alhaji Kasim har hular kansa sai da ta zame bai sani ba. Da sauri ya biyo bayan su yana faɗin, "Ku tsaya ku saurare ni. Ina so ku saurare ni, ba mu gama magana da ku ba." Barista ya riko Salim yana faɗin, "Kai ka tsaya." Ya ƙarisa gaban Labib tare da faɗin, "Fito nan, Labib." Ki yayi wa motarsa da nufin ya danna ta, ya danna hon iya ƙarfinsa. Mamaki ne ya hana Alhaji Kasim motsawa. Lekowa ya leko Labib ta gilas tare da faɗin, "You stay out of my way or I will run over you." Ai kuwa a 70 ya matsa masa, ganin da gaske Labib zai bi ya murƙushe shi tare da faɗa ma security kar su buɗe gate. Mami da take nan ta ƙariso ta sha gabansa lokacin da yake danna hon iya ƙarfinsa take faɗin, "Ka bi kaina ka wuce, ni kamar kaɗai ne." Cikin tsananin kuka take magana. Buɗe mota ya game da barinta a wannan wurin, ya sai dire take ya nufi cikin gida da sassarfa, sai huce yake kamar wani tafasasshen kunu. Wannan kenan. A gefen su Imam kuwa ya dubi Goggo karo na biyu kafin ya ce, "Ina ga zan je ofishin 'yan sanda kawai, ko Allah zai samu dace." Shiru tai tana kallon sa, tausayin jikanta ya cika ta, hannayensa ta riƙe ta ce, "Kar ka yi gaskiya, kar ka yi ƙoƙarin hakan. Hakan ma kuma daidai ne Imamu, domin duk a tunanina a gidan wasu ƙawayen nan nata za ta tafi, da za ta kira mu ta sanar da mu, domin ko hakan bai ba, shi yasa ma ban ce ka tafi kai rahoto wa jami'an tsaro ba." Imam ya shiru, don haka kurum ya ji zuciyarsa ta fi aminta da Zulaihat wajen Zubaida ta tafi, tunda ta kasa samun nutsuwa a zuciyarta baki ɗaya duk da ta ce za ta faɗi gaskiyar shaidarta. Ajiyar zuciya daidai lokacin da wayar da yake pocket ɗin nan nasa ta soma ringing, a zabure ya miƙe yana ƙoƙarin cire wayar. Ganin Zulaihat ce ya sa gabansa mugun faɗuwa, da sauri ya nuna ma Goggo yana faɗin, "Goggo ta kira." Ta miƙe tsaye sanda yake ƙoƙarin amsa kiran. "Hello Zulaihat, ina kika shiga ne? Ni da Goggo mun damu fa, amma fa kin san kin ɗauki haƙƙin mu." Murmushi Zulaihat ta yi kafin ta ce, "Relax brother, I'm okay. Lafiya lau nake, ina ƴar tsohuwata take? I hope dai baka ruɗa mini ita ba." Dafe kansa ya kawai game da zama akan kujera kafin ya ce, "Amma dai kin san kin ɗau haƙƙin mu. Kai haƙuri ɗan ƙanina, zan dawo kwanan nan, ina lafiya. Ka ga ma Goggo kar ta damu, sai mun sake magana." Ta kashe wayar ɗin tana watsa ma Umar mugun harara. Dan shiru yana duban Goggo ya ce, "Kar ta damu, ta ce kar mu damu." Daga haka kuwa bai jira cewar Goggo ba ya miƙe ya fice. A gefe guda kuwa duban ta Umar ya yi tare da wani haɗa rai da ta yi ta ba alamun fara'a tare da ita. Hannu ya miƙa a back seat ya ɗauko ledar da ɗazu ya musu snack da drink a wani restaurant kafin su fice daga garin Jos. Ya miƙa mata ya ce, "Oya, eat before Ciwo ya kama ki. Banza ta yi masa tana kallon gilas ta window. Lokaci guda kawai tana share hawayen da ya zubo mata. Har cikin ransa yana jin takaicin abin da take masa, amma babu yadda ya iya, dole kawai zai yi hakan ne a gare ta domin shine abin da ya so. In dai har yana so ya mallaki Zubaida, dole ne to sai ya yi winning na Zulaihat, ya mai da ita baya. A hankali cikin wani irin salo na muryar mayaudara yake furtawa, "Me yasa kika tsane ni? Kuma yaushe kika tsane ni haka?" Bata kula shi ba, hannunsa ya miƙa yanda yake kallon ta yana ɗaurawa a saman hannunta. Da sauri ta janye nata ta watsa masa mugun harara kafin ta ce, "Kar ka kusura ka sake taɓa ni, ni fa na faɗa maka ba wannan Zulaihat ɗin da ka sani a da ba ne." Haɗiye kalamanta nan ya yi a ransa, duk da dai yana wani irin yanayi, duk fawin shi yake shine da ƙyar yake komai nasa. Bai kuma ce mata komai ba, sai mai da hankalinsa ya yi ga tuƙin da ya ci gaba da yi a yanzu. A gefe guda, ba su shiga garin Yola ba sai misalin ƙarfe 2 na dare. Kai tsaye hotel ya nufa zai kama musu kafin safiya. Firfir Zulaiha ta ƙi yarda, hararansa da take tare da faɗin, "Kaji, na rantse idan baka mai da ni Abuja a ranar nan ba, kafin ranar da za a shiga kotu ba, wallahi za ka sha mamaki. Za ka san cewa ban mance da bariki a kwanyata ba, za ka san wace ce ni, za ka san mace nake mai kaidi." Furzar da iska ya kafin ya ce a hankali, "Enough, enough of this, Zulaihat." Hararansa ta yi kafin ta ce, "Ko kuma ma menene, zan san me zan yi, ko ni na kashe ko ni ma kashe ni za ka yi kamar yadda ka saba." Bata kai aya ba ya riƙe hannayenta sosai, cikin duka tsawa yake ce, "Na ce miki ya ishe ki haka, na ji, zan mai da ke Abuja. Shikenan, ki je ki abin da zaki, only thing you need to do domin ki canza rayuwarki ko to dole ki bi umarni na, saboda a halin yanzu duk wani movement ɗinki yana tare da ni, ke tawa ce." Fisge jikinta ta ce, "Ƙarya kake, ni ba naka bace, ni ba taka bace, kuma ka sake ni tafi. Dan haka ya rage ka bar ma wannan tunanin." Daga haka ta sa kai ta buɗe murfin mota za ta fice. Saurin fitowa shi ma ya ƙariso ya sha gabanta. Lallai kan fa akwai matsala. Lallashin ta ya fara yana shan gabanta inda take canza hanya. A haka 'yan sanda masu patrol suka ƙariso da suke faɗin, "Su waye ko mai kuke a nan wannan lokaci?" Umar ya sauri riko ta kafin dubin 'yan sanda cike da confidence ya ce, "Officer, barkan ku da aiki. Mun dan samu misunderstanding ne, shine muke abin nan. She's my wife." Hararansa ta yi kafin ta ce, "Ƙarya kake yi, ni ba matarka ba ce." Umar ya riko hannunta ya ce, "Haba ma dan Allah, haba my wife, ki bar wannan abin nan mana." Dan sandan nan tamkar TV suka zame masa. Ya kalli wannan, ya kalli wancan, da sauri ya ce, "Kai, kai, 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 ku bar wannan zancen tukun, ku min bayani kwara ɗaya gamsasshiya ko kuma na wuce station da ku." Umar ya shafa baki ya ƙaraso jikin ofisa, ya sa hannu a pocket ɗinsa ya zaro ɗan 500 biyar kusan guda biyar ya shafa ma ofisa a hannu kafin ya ce, "Mun gode ofisa, a ci gaba da aiki." Daga haka ya ja Zulaihat suka wuce mota. Ofisa sai washe baki yake yiwa gonar auduga. Matsalar 'yan sandar ƙasar mu sai a hankali. Kai to Allah da ya kyauta. Suna shiga mota ta fisge hannunta, kallo da ya mata ne kafin ya ce, "Wallahi ki nitsu fa, dole sai mun kwana a hotel, final, na gama magana." Bata ce masa komai ba ya isa wani hamshakin hotel. Lokacin da ya kama musu ɗaki, kin shiga ta yi, dole ya fice a mota ya kwana domin lallaɓa ta yake ya cimma burinsa bayan da zai washe gari suka nufi gidansu Zulaihat. Tun daga kwanar gidansu, unguwa ne na jama'a inda suke ta shan mamaki, ta sha kallon mamaki hamshakiyar motar da ta karyo kwana ɗin. Matasa masu zaman bakin titi sai banda wow ba abin da suke faɗi. Allah Allah suke su ga wanda zai fito daga motar. Ganin wani haɗaɗɗen saurayi ne da Zulaihat da suka fito sa suka suke baki. Ɗayan ya ce, "Kai mutumina, lallai gaskiya dadiro ya kai ma yarinyarsa." Ɗayan ya ce, "Wannan daga ganin irin 'ya'yan ɓarayin nan ne ta samu za ta kwashe ta, ta samu za su kwashe ta. Kai, kai, kai baba, ashe akwai kashe kwarkwata a unguwar nan." Ire-iren ta maganganun da suke kenan matasan nan masu zaman banza suke. To Allah dai ya shirya mana matasan mu masu zaman banza da saka ido a inuwar bishiya. Allah ka shirya mana su. Wasu kuma rashin aiki ne yake kan hakan, to Allah ya kyauta. Daga bakin gate fulawan nan inda ya tsaya, Zulaiha ta sa kai ta shige ciki don ta san daɗin ta bai tafi ofis ba. Kirjinta sai faman bugu yake yana dukan tara tara, ga hawayen da ya cika idonta. Gaba ɗaya familin nan su ne zaune saman dining table yayin da suke breakfast. Sai ba sai an ce maka ba a farin ciki suke. Ta kai dubanta ga mahaifinta wanda yake ta faman saka abinci a bakin wata yarinya wadda daga gani ka san ƙanwarta ce. Yarinyar ba za ta gaza shekara 2 da wani abu ba. Murmushi da hawaye suka kubuce mata, kamar daga sama ta ji an ce, "Aunty Zulaihat, Gabaki ɗaya suka juya suna kallon Iftihal wacce ta yi magana. Zulaihat ta ɗago da kai, hawaye yana bin kuncinta. Da gudu Iftihal ta tashi ta rungume ta tana faɗin, "Anti Zulaihat, kin dawo kenan ko? Ba za ki sake tafiya ki bar ni ba ko?" Zulaihat ta ɗago fuskan ƙanwarta ta tana ganin yadda ta girma sosai. Kan ta samu zarafin magana, saukan mari ta ji a fuskanta. Ta ɗago tana duban mahaifinta da yake ta faman huci kamar zaki. "Wani iskancin kika zo min a gida, watsatsiyar banza kawai." Dafa fuskanta tai tana duban mahaifinta, hawaye yana zuba. Anti ne ta ƙariso da ƙaramar ɗiyarta tana tafe hannuwa. "Daddy, ka yafe ni please." Bata kai aya bai shiga figan hannuwanta in suka nufo waje. Kiciɓis suka yi da Umar da yake tsaye cikin kayansa mai layi-layi, inda ya kasance long sleeve ne, ya yi folding na hannayensa zuwa jikinsa. Jifa da ita Daddy ya nufi Umar da zuciya yana faɗin, "Wane ne kai? Ɗan gidan uban waye kai? Me ka zo yana?" Har ransa ya ji zafin zagin da baban Zulaihat ya masa. Ba dan yana neman ko ta wani hali Zulaihat ta yarda da shi ba, da ya cire wa mutumin nan rashin kunyarsa. Umar ya durƙusa har ƙasa ya gaida Daddy ta. "Ba wannan na tambaye ka ba, me kuka zo a gidana?" Umar ya sunkuyar da kai a jiyar zuciya kafin ya ce, "Baba, please kai haƙuri, kar ka mana mummunar fahimta, ni na san ni nan masoyan Zulaihat ne." Ya juya ya kalli Zulaihat da ke zub da hawaye kafin ya ce, ya dawo ga baba, Dama baba, mun zo nan da Zulaihat ne ta nemi yafiyarka." Sannan ya ɗan yi shiru ya katse shi da faɗin, "Sannan kuma me?" Umar ya ce, "Sannan ni manemin aurenta ne in har ka amince mini." Kwaɓe babbar rigarsa Daddy ya waiwayo kan Umar, ya jawo shi ya shiga lakaɗa masa duka yana faɗin, "Na zo ni za ku zo ku mayar wa ɗan bariki, za ku ci kwal ubanku. Tun kafin kuwa a haifi ubanka na yi wayo na yi nawa yawon barikin. Shegiya maras kunyan banza, ka kwaso ƙafa yiwa mutumin arziki wannan fuskan taka da take nunawa na yan iska wadda da ƙyar in ta san me sallah. Daga ganin kan nan an ga ba fulata ne sak, amma wannan naka daga ganin kai ɗan iska ne. Wannan idan naka ya ga duniyanci." Zulaihara har ƙasa ta tsuguna tana kuka tana ba wa daɗinta haƙuri. Ya jawo ya jiyo kanta ya rarumo wasu ya runtumo mata wasu manya-manyan ashariya tare da faɗin, "Sai kin gane kuranki yau." Tuni kuwa ta yi wani irin yanayi. Fulawan da ya ɗauko abinda tun da ake bayan fulawan nan ya kanta a tamanin. Umar ya ƙarisa ya riƙe Daddy yana ya talabta masa. Daddy na faɗa, "Ka matsa malam ko kuma na kar ka." Da ƙarfin gaske Umar ya finciko tiyo ɗin nan, sai da daidai nan makota suka soma shigowa domin sun san gidan Alhaji Sale Bushasha haka ake ta faruwa. Alhaji Sale Bushasha idan matansa ta samu rahoto an gan shi a hotel, yaransa kam ya riga ya zame musu jiki. Wannan baƙin dalili ne yasa yana ɗaya daga cikin abin da yasa Zulaihat ta tashi ta bar gida ta shiga duniya kenan, saboda halin mahaifinta. Allah sarki. Umar ya ci gaba da faɗi, "Ina son Zulaihat kuma ina son ta kuma auren ta zan yi. Ka aura min ita mu tafi wani wajen daban mu yi rayuwar mu. Me kake wani abin nan? Ba na buƙatar ta ƙara maimaita kuskuren da ta yi a baya. Menene da ba za ka yafe mata ba? Kai wani irin mutum ne? Kai wani irin iyaye da ba za ka gode wa Allah ba da ya shiryar maka da ‘yarka? Wannan ba tunani mai kyau ba ne, tunani ne na jahilai." Ya sassauta muryarsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Haba baba, ka dubi mutane suna neman nasu yaran su shirye ba su samu shiryan ba, amma kai ka tashi da yake kai mai son kai ne, ka ba ma ‘yarka dama ta sake sabon rayuwa. Abin da ya kamata kenan. Ta yi mistake, ta yi kuskure, ta amsa, don haka sai ka yafe mata. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Kai waye da ba za ka yafe mata ba? Ka yafe mata, ka aura mana juna." Duk rashin kunyan Alhaji Bushasha da rashin ganin girman mutane yau sai da ya kasa tankawa Umar. Mutane sai jin daɗi suke suna jinjina ma wannan saurayi. Ga waɗanda suka san Zulaiha, cewa suke ta yi sa'an miji, ta huta da fitar fitinan gidan nan. Anti ko taɓe baki ta ce, "Mijina, idan ka cika ɗan halas ka aura wa Zulaihat wannan saurayin, ba ita ta samo miji a bariki ba. Ta dubi yanda mutane suke nan sai a fito a an zo an mana ca da ke ba kunya ba ne. Ka aura mata shi kowa ya huta, jarababbiya mai halin uwarta." Alhaji Bishashi ya kaɗa kai ya ce, "Kin yi gaskiya, dama ban san wani munafurci da iya yi ba ne ya dawo da ita muna zaman mu." Ya juyo ya kalli Umar ya ce, "Ba ta sadaki, ka miƙa mata a hannunta." Ɗago kai ya cike da al'ajabi, ita ɗin ma haka tana duban mahaifinta. Umar ya gyaɗa mata kai alamun kar ta ji tsoro. Alhaji Bishashi ya kalli almajiran da suke leƙowa ta gida ya ce, "Kai, ku kira mini Sallau mai goro da Malam Tanimu Allah ya sa ba su tafi kasuwa ba. Yara suka tafi a guje. Alhaji Sallau da Malam Tanimu sun sha mamakin kiran da makocin nan nasu ya musu, domin ko ba zaman mutunci suke ba. Bayan da suka zo, Alhaji Bushasha ya ce, "Ku zamo shaidu, dama a musulunci bayan sadaki da kuma waliyi sai shaidu, aure ya ɗauru." Sun sha mamakin jin wannan furuci nasa, domin ba su san da dawar Zulaihat ba. Take kuwa aka ɗaura auren Zulaihat da Umar akan sadaki ₦1000. Domin kuwa iyakacinta ne kwata-kwata ta rage a jikinsa, babu wani 'yan canji sai dubun nan. Hakan kuwa aka bata matsayin sadaki. Zulaihat ba ta taɓa tunanin abin mahaifinta ya kai haka ba, tabbas dole za ta yi deceiving hakan ɗin kuwa a gare ta. Lallai ko dole za ta yi tunani asiri aka wa mahaifinta zurun zurum halinsa. Ubangiji ka ba mu iyaye na gari da kuma ƴaƴaye na gari, amin. Kai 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 kai, ko a fim bata taɓa karo da irin wannan aure nata ba, abin kaman almara, gashi ta zamo matar Umar wai. Bayan ɗaura aure za ta shige gidan, ya ce, "Ina za ki je?" Ta ɗago tana kallon mahaifin nata, girgiza kai yayi kafin ya ce, "Bara ki ji na faɗa miki, kobo kobo, sisi sisi nawa ba za ki gani ba. Me za ki shiga ki min a gida? Maza ki wuce, ki wuce can. Haka zalika kuma ina so ku bar garin nan, bana buƙatan sake ganin ku. Ku je ku yi rayuwar ku daban." Za ta yi magana na foto yana neman abin raruma ya ce, "Fice min daga gida, annoba kawai. Wannan yarinya farin kafa ce da ke tamkar uwarki, tun da na rabu da ku nake samun nasara." Hankaɗa ta yi rinƙa yi, Umar ya sauri ya taro ta, ta faɗo jikinsa. Alhaji Bushasha har da karkaɗe hannu alamun zubar da datti kafin ya ce, "Shikenan." Ya mai da sakatar gidansa ya kulle. Ɗago ido da Zubaida za ta yi tana duban Umar, da sauri kawai ya rungume ta tare da faɗin, "Is okay, is okay, kina tare da ni, ba zan ƙyale ki ba, ba zan bar ki ba, kin ji?" Kasa ce masa komai ta sai kuka da take iya ƙarfinta. Haka ya buɗe mata mota ya sa ta, ya dawo wurin zaman direba yana tuƙi, suka fice daga layin kai tsaye hotel ɗin da suka sauka suka sake komawa. Bai bari ta yi tafiya da kafanta ba, ɗaukan ta ya kawai ya haura can da ita. Yana yin abu ne tamkar wani menene, duk wanda ya gansu dole sai ya rantse da Allah Zulaiha ta yi dacen mai santa. Ya kwantar da ita a ɗaki, ya musu odan komai da komai, ya shigo rikirkita ta ya rinka ya tamkar kwai yake rereta ta. Gaba ɗaya ya daɗa dulmuyar da ƙwaƙwalwar Zulaiha, sabuwar soyayyar da ya fara mata ne yake shiga zuciyarta har ta kai ta kawo inda lallai Zulaiha ta tabbatar ta yarda Umar nadama ya tun da dai duk ya riga mata waɗannan abubuwa. Ƙarshe sakewa ta yi da shi, suka wuni suna zallar soyayya a ɗakin hotel ɗin nan, sallah kaɗai ya raba su. Kanta na kwance bisa ƙirjinsa yana shafa gashin kanta, lokaci guda yake hango fuskar masoyiyarsa Zubaida, wacce a halin yanzu yana abubuwan nan ne duka domin ya same ta. Jin muryar Zulaiha da yayi tana faɗin, "Menene yanzu kuma? Baka tsoro Tarik ya mutu? Allah fa zai kama ka." Murmushi yayi inda ya ɗago tana zaune ya manna mata kiss a kumatu kafin ya ce, "Ba zai mutu ba insha Allah. Ki daina sa damuwa a ranki. Dole ne za a yi komai, za mu fidda Jalal, zai fita ba zai je ba. Ni kaina na tausaya musu shi da Zubaida. A halin yanzu abubuwan da suka faru duk na yi nadaman su, ba su cancanci haka ba. Dole suna buƙatar farin ciki, su ma za su kasance tare." Murmushi kawai ta yi ta rungume shi kafin ta ce, "I love you mine." Bai amsa mata ba sai kawai wani irin yanayi da ya so mai a jikinta, zuciyarsa na raya masa tamkar Zubaida ce tare da shi. Haka suka kwana suka wuni suna faranta wa juna rai. Kwanan su biyu a hotel garin Yola suka kama hanyar Abuja da safe. Wannan kenan. A gefe guda kuwa ɓangaren su ya kasance na tarar ne yana cewar, "Ina so ne in je Abuja da kaina Abdallah. Na kasa samun sukuni sai na isa na gan shi. Ina so satin da za mu shiga komai ya zama ready. Ba na son kowa ya san da wannan batu, kama daga cikin mutanen gida har zuwa na ga dukkan alamu mugun yana tare da mu, sannan bayan baya fata Modibbo ya gare mu. Abdallah, wannan magana daga gare ni take, daga ni sai kai. Bana buƙatar kowa ya sani. Na ukun mu shine ubangijin mu." Shatima ya gyaɗa kai ya ce, "Insha Allah komai zai zama ready Abba. Zan shirya komai da komai under control. Albarkan ku da addu'ar ku kaɗai muke buƙata, ba za su faɗi ƙasa banza ba, albarkacin fiyayyen halitta Abba." Mai martaba ya gyaɗa kai ya ce, "Tashi ka je, Allah ya ma albarka." Shatima ya sake risinar da kai kafin ya ce, "Amin Abba." Ya miƙe a ladabce. A gefe guda kuwa na tarar da su suna zaune a falo ne suna kallon labaru a tashan Al Jazeera. Malam Liti ya sallama, Mamsi ta amsa game da masa izini. Malam Liti risina ya gaida Mamsi. Kausar da Asma suka gaida shi, ya ce, "Hajiya, wasu bakin Turawa ne da kuka yi." Mamsi ta ce, "Bakin Tura, Malam Liti?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya, ba baƙaƙen fata ba ne." Mamsi ta ce, "To Malam Liti, bismillah, ka shigo da su." Malam Liti ya wuce ya musu iso, ga mamakin su ba kowa ba ne illa Mr. Felix da Leko Kai kai kai, da Lakoniya babban magana. Abokin kasuwancin Fafi ne a ƙasar Holland kafin su da Najeriya, da kuma Anthony Hamud, tsohon lauyan kamfanin Fafi ne shi ma, inda sun tun ƙasan Holland. Inna ta dube su a sheƙe kafin ta ce, "Menene kuwa?" Mun bar ɓangaren can fa, ku fahimta. Inna ta dube su kafin ta ce, "Aure kuma Umaru?" Bata taɓa kiransa da sunansa ba sai a yau. Zulaiha ta durƙusa ta gaida Inna, bata amsa ba sai ci gaba da dafe hannayenta da take da faɗin, "Na shiga uku ne Fulera. Shikenan Baba Wuro, ka ce dai na haifo ka makadangarun bariki kawai." Umar ya ɗan furzar da iska kafin ya sake kamo hannun Zulaiha da ke durƙushe a durƙushe, ƙirjinta na buga, ce, "Mu je su yi ta, I will take care of this." Ta ɗago ido za ta yi magana, ce, "Ki shiru, kar ki mun wani magana. Kwantar da hankalinki, kwanta ki huta, zan shigo." Da kansa ya kwantar da ita kafin ya dawo wajen Inna suka soma toya tasu wainar. Fir Inna ta ƙi amsar Zulaihat, faɗi take, "Yanzu Baba Wuro, duk 'yan matan nan masu mutunci da suke ƙaunar ka, ka rasa wacce za ka auro sai wannan matsayin surkuwata, wannan mai daujajjen fuskar wanda daga gani ma idan bata tsere maka ba to ka yi sa'a da ita." A kufule ce, "To ai wannan Inna ba haramun ba ne, haƙuri fa zaki, saboda a halin yanzu ta riga ta zama surkuwanki, mata ta ce, ki karɓe ta. Ya miƙe yana duba agogon hannunsa ya ce, "Inna, na yi tuƙi na gaji, da safe za mu yi magana." Kallo kurun ta bi shi da shi haɗi da rabka tagumi. A gefe ɗaya kuwa na labarin namu, tun da safe ta farka ta yi komai ta shirya, a ganin ta ba sai an ce maka tana cikin farin ciki ba. Ofishin 'yan sanda suka soma zuwa, yanda aka fito da Jalal suka ɗunguma suka bi motar 'yan sanda zuwa kotu. Babu mutane da suke ba masaniyar shari'ar aka yi ba ne ba da aka saba ba ne na Zubaida. Bakin kotu suka hango Zulaihat da fitowar su kenan daga cikin mota, ita da Umar, hannunsu riƙe cikin na juna. Jalal ya wani mugun zabura tare da faɗin, "What are you doing here? Wannan la'anannen, ka zo nan ne domin ka zo ka taɓa matata? To muddin ka taɓa matata zan kashe ka." Zubaida kuwa kallon mamaki take bin Umar da Zulaihat da shi, yanda hannayensu a sakale cikin na juna. Tunaninta ne ya katse mata lokacin da ta ji muryar Umar yana faɗin, "Oh ho ho ho, kai haƙuri Jalal, ban zo nan ne domin na taɓa ku ko cutar da ku ba, na rako matata ce domin ba da shaida, saboda ita shaida ce." Ba Zubaida kaɗai ba wanda ta tsinci kanta wani yanayi, sai da ta ji abin wani bambara kwai, duk mutanen wurin suka shiga mamaki. Amma kuwa ba wannan ne a gabanta yanzu ba, mijinta ya zamo free shine damuwarta. Umar ɗin ne ma ba shine ba, in ma shi zai ba da shaida bai dame ta ba, idan dai har ya je ɗinta zai fice daga wannan kangi. Jalal na huce yake faɗin, "Yanzu mu je." Da sauri Ansar ya shiga janye Jalal inda duk yake ciki, duk da hannunsa da handcuff. Zubaida kuwa kasa cewa komai ta domin ta zama cikin shocking ga baki ɗaya. Alƙali ne ya shigo inda aka buɗe ɗakin shari'a. Ba tare da bata lokaci ba Anthony Hafiz ya gabatar da witness. Bayan ya soma gudanar da shari'a, Zulaihat ta ba da labari a kotu yadda Umar ya karanta mata cewar Tarik da kansa ya ringa buga kansa a dutse domin ya yi roƙon Jalal ya kashe shi, shi kuma Jalal ya ƙi. Shi yasa dama kuma Jalal ya faɗi haka a statement ɗinsa. Aka yi amfani da hotunan da jami'an tsaro suka ɗauka don tabbatar da shaidan Zulaihat. Ba tare da ɓata lokaci ba alƙali ya wanke Jalal daga zargin da ake masa. Masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine kalaman da suke fita daga bakin su. Zubaida ta kasa komai inda ta rungume Zulaiha tana mata godiya. Umar sai kallon ta yake tamkar ya haɗiye ta. Ta ɗago tana duban sa. Wani lokaci Jalal na tare da su Annan da kuma Ansar. Umar ne ya faki ido ya sakar mata wani murmushi kafin ya ce, "Ba za ki yi mini murna ba ne ko baki ji mun yi aure ba ne?" Ya ƙarishe yana rungumo kafaɗin Zulaihat. Daidai nan gogon ya mai da hankalin sojinsu. Cikin sauri ya nufo inda suke haɗe da riƙe hannun Zubai da wuri guda kuwa ga baki ɗaya bai trusting na Umar ba kafin ya yi Zulaihat godiya. Su ma suna aiki inda suke kallon juna shi da Umar. Umar ya sauko da idanunsa ƙasa yanda Jalal ya sakale hannun Zubaida cikin nasa. Zuciyar shi tamkar za ta fito waje ta fashe. Huci yake yi kafin ya sunkuyo ya yi ma Zulaihat magana cikin raɗa. "Let's get out of this place, sweet." Kallonsa Zulaiha ta yi cike da murna da murmushin ganin yadda ya nuna mata so gaban kowa kafin su wuce suka musu sallama. Suna fitowa harabar kotun kuma ya rungume ta tsam cikin jikinsa yana faɗin, "It's over. Nothing will tear us apart again, insha Allah, baby. Ko? Your Yaje is here." Bata san lokacin da ta kwantar da kanta a kirjinsa ba, hawaye yana zuba. Umar ne kawai ya karya kwana yana hangen su suna rungume da juna a farfajiyar kotu. Wani bakin ciki ne tokare masa makoshi, a ransa ya furta, "Komai bai zo ba. It is not over yet. This is just the beginning."
I will take her back. Daga haka ya falfala gudu da wasu tamkar akwai wasu masu shirin bin su a baya ne. Allah sarki, wannan kenan. Har yanzu a cikin littafin Zubaida muke, littafi na 18. Kifa kansa yayi a gefe guda saman steering, zuciyarsa na zafi. Why, why, why? Me yasa hakan ke faruwa da shi? Me yasa Zulaiha za ta yaudare sa haka kuma ta je ta canza? Me yasa ta yi haka? Akwai wasu abubuwa kenan. Goge kwallar da ya zubo masa ya kafin ya yi kiwa motar sai soma tafiya, zuciyarsa cike da sanin me yasa Zulaihat da Umar suka yi aure a wannan lokaci. Wai din ma tukunna, wai ma yaushe haka ya faru, bayan ya san rabuwar da suka yi da kuma irin abin da Umar ya mata? Kai kai kai, akwai abubuwan da dama da ya kamata ya sani tsakanin su. Ba zai bari a ce sun yi aure a haka kurum ba. Dole akwai wani abu, dole wani tarkon ya haɗa mata. Afterward duk abin da ya faru ma dai akwai wani abu. Bangare na zuciyar shi na gaya masa lallai kan ba san shi take ba. Idan ma haka ne, to akwai wani abu, za ta iya faɗa ma tarkonsa. Girgiza kai Imam ya shiga yi, shi kaɗai yake faɗin, "No, no, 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 ba zan bar haka ya faru ba. Ba zan taɓa bari ya cutar da Zulaihat ba da wannan ƙaryan nasa." Gudu ya shiga sararawa a titi shi ma. Gaba gaba ɗaya Jalal ya kasa sakin hannunta, tsam ya matse ‘yan yatsunta cikin nasa, farin ciki da murna a fuskansa wadda ba sai an yi muku bayani ba. Hadiza kuwa har wuya ta iso, sai wurga harara take ƙasa ƙasa tare da cika da batsewa da take yi ita a dole ga Hajiya Hamshakiya. Karkaɗe kafafu kawai take yi, tana ganin tafi ƙarfin wannan gidan Ansar ɗin nan da wasu kwanaki. Anna da take wurin ta nufi kicin inda ta soma shirya masu dinner. Ansar da Hafiz kuwa su ma suka miƙe suna farfajiyar gidan waje inda suka sa kujeru suna tattaunawa a matsayinsu na lauyoyi da abubuwan da ɗan ba a rasa su ba. Gogon naku kuwa ya kasa sake ta, har yanzu yana tare da ita. Ƙoƙarin ɓamɓare hannunta ta shiga cikin ƙasa-ƙasa da murya take faɗin, "Ya je my hand, let me go, zan je kicin, Anna tana buƙata ta." Matsowa ya dab da ita haɗe da kwantar da kansa a wuyarta, cikin raɗa shi ma yake faɗa mata, "I need you more here, baby. Even Anna ma dole za ta fahimce mu, will understand. Let me go to my bedroom and help me na yi wanka." Zaro ido ta tana duban sa, ya ɗan ja hancin ta ce, "Hi, relax, kar ki ji tsoro." Ta sakar masa murmushi mai kashe masa jiki. Wayyo Allah! Guguwar ƙaunarta ne ke ƙara kwasansa. Sun jima suna kallon juna babu ko kifta idanu. Tsantsar soyayyar juna ne kaɗai suke hangowa a idanun junansu. A hankali ya soma matso da fuskarsa dab da nata fuskan nan cikin salo da soyayya, sai da tsinin hancinsu ya haɗu da na juna sannan domin fuskan su ya sake wani yanayi. Hadiza da take saukowa daga sama tana kallon ikon Allah. Gyaran murya da ta yi da su duniyar da suka tafi. Kunya ne ya mamaye Zubaida baki ɗaya, duk ta duburburce. Jalal ya mata murmushi kafin ya ce, "I will take wanka." Gyaɗa masa kai ta yi kafin ya fara wucewa. Kana bai ce ma Hadiza ba domin a wuya yake da ita. Zubaida ta san ta sa kai za ta wuce kicin. Hadiza ta sha gabanta tare da ƙare mata kallo. Wani munafikin murmushi ne a saman leɓɓanta. Iye, kaga su an fito birni an waye. An iya soyayyan yan Abuja. Yanzu ke ko kunya ma baki ji ba saboda masifa irin ta zamani kike biye wa namiji a bainar jama'a haka? Ko kaɗan Zubaida ba ta son wani abu ya raina mata ya ɓata mata ranta a wannan rana na farin ciki. Girgiza kai ta ce, wato dai idan mutum ba mai fahimta ba ne ba zai taɓa fahimta ba. Shin idan aka ce mutum ya kasance jahili ne, ya jahilci addini, to fa lallai ba zai san lokacin da hakan ɗin ba ya juya, ba zai san lokacin da zai juya halal ya koma haram ba. To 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 to, too bad, my dear sister in law, don't give me fushi. Daga haka ta sakar mata murmushi kafin ta raba gefenta ta wuce kan ubanta. Wai yau ita Zubai da ke yaɓa ma magana. Ta shiga muzurai tana zare idanu tana huci. Tunowa da ta yi da kuɗaɗenta na banki ya sa ta sakin wani murmushi tana jijjiga tana laɓe tana daɗa ɗanewa bene yiwuwa wata basarakiya. A gefe guda kuwa Umar ne ya fito daga mota, hannayensa riƙe da ledodin da ya shigo da su Amigo, shaƙe da kayan makulashe. Zagayawa ya buɗe ma Zulaiha, ta fito tana sakar masa murmushi kafin ta ce, "Thanks, mine." Murmushi ya mata kafin ya ce, "At your service, Your Majesty." Kan Zulaihat ya sake girma, rayuwar da take mafarkin samu yau dai ta same shi. Allah ya cika mata burinta. Tare suka tako zuwa ɓangaren su suna hiran jin daɗi. Jin muryarsa da ta ya kira sunanta ba tare da furta komai ba da ya ƙariso gabansa, hannayensa aljihu, ya ce, "Idan za ka mata magana kai, domin ni ba zan bar matata tana magana da ire-iren ku ba." Imam ya ɗan muskuɗa ya murmushi kafin ya ce, "Ba zan ɗauki lokaci ba ai."
Ina sauri ne, ban zo don nan dan na mata wani magana ba, zuwa ne domin na bata sakonta. Ya ƙarisa ya ciro kayan nan kafin ya ajiye gaban Umar ya ce, "Gashi nan, ka shigar mata." Daga haka ya juya nufi motarsa. Umar ya juya ya kalle ta kafin ya buɗe murya ya ce, "Na ce ki shige gida ko?" Da sauri ta buɗe ƙofa ta shige tana ƙoƙarin mai da hawayenta. Umar ne ya ƙariso gaban Imam yana wani munafukar murmushi kafin ya ce, "Ka gani ko? Ba ta da buƙatar waɗannan kayan. Why not ka tara 'yan unguwa ka raba musu? Oh, sorry, sorry, ko kuma ka yi gwanjon su ka samu na kashewa. Na san tuƙin motar nan naka kana yin ta ne kana yawon neman fasinja, is not easy." Imam bai tanka masa ba sai da ya gama surkullensa, ɗan girgiza kai ya yi kafin ya ce, "Na gode wa Allah. Tunda na san ban taɓa sai da mutunci na ba, sannan na san baka aure ta saboda Allah ba, saboda wata biyan buƙatan ka ne. Whatever your plan zai zo ƙarshe. Kuma dole zaka kasance zaka ƙyale ta. Ka yi amfani da soyayyar da take maka ne kana cutar da ita, domin zan iya rantsewa da Allah kana amfani da ita ne domin ka samu biyan buƙatar ka. Me yasa za ka yi haka? Saboda kaga tana son ka, saboda ta mato a kanka, son da take maka is not easy, shi yasa because hakan yasa ka yi mata haka." Matse sa jikin mota Umar yayi tare da faɗin, "Kai min shiru da wannan shashashan bakin naka kafin na tattoshe ka a nan. Koma menene? Ka yi nesa da mu tun abubuwa suna yadda suke, idan kunne ya ji jiki ya tsira." Daga haka ya sake masa wuyansa, ya rufe hannunsa ya shige gida. Wannan kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah habibati, everything will go back to normal da izinin Allah. Komai zai dawo mana daidai a kamfanin Papi Marafa Construction, za ta dawo da izinin Allah. Za mu nemo waɗanda za su kula da shi da kuma injiniya masu kyau waɗanda za su kula da kamfanin nan yanzu haka. Momi ne ta ƙara haka tana duban Asma da Kausar. Murmushi kawai suke suna kallon ta kafin ma su tashi su rungume juna suna faɗin, "Momsi, ganin ki cikin farin ciki kaɗai shine namu. We love you, mamma." Ta rungume su duka suna murmushi kafin ta ce, "I love you." But wayar Kausar ne ta yi ƙara alamun shigowar sako. Ganin Amir ne ya saka ta murmushi tana mai karanta sako. Gaba ɗaya Momsi da Asma suka tsare ta da ido, su ma suna murmushi. Momsi ta ɗan yi shiru alamun tana tambayar ta a hankali. Asma ne ta rankwafo ta raɗa ma Momsi magana a kunne, murmushi suka yi lokaci guda tare. Kausar ta ɗago ta dube su ta ce, "Momsi, akwai wani wanda yake buƙatar, someone want to ask for your permission." Momsi, dama shikenan, yana waje ne fa. Zan iya shigo da shi ciki? Momsi da Asma suka kalli juna suna murmushi domin dama Kausar ɗin ita ce bata sani ba. Already dama Ansar ya sanar da Momsi da Asma cewar za su yi dinner a gidansa na murnan cin nasarar case ɗin abokinsa kuma amininsa Hafiz wadda ya sannan shi kuma Amir yana neman a bashi daman gabatar da kansa officially a gaban Momsi. Kausar ta jefa ma Asma filo tana faɗin, "Ke ko za ki sani ai." Shiryawa suka yi Arabian gown ɗinsu mai matuƙar kyau inda suka je. Kausar na ja, Asma na gefe, Kausar na ta ja ne, Asma kuma ya kasance ash color ne. ‘Yan matan nan sun yi kyau sosai. Ta saka musu albarka tare da fatan kairi, ta gargaɗi Amir da ya kula da tuƙi sosai. Sai murmushi yake yi yana sinne kai gaban Mamsi. Shiryawa ta yi, komai ya yi kyau cikin wata royal blue gown ɗinta mai matuƙar kyau inda suka yi kyau saboda zuwan wannan rana Anna ne ta mata. Ranar da za ta fito da Jalal. Ba wani kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai har ta gaji. Tana saukowa daga bene, Anna ta sake baki tana kallon ta, a hankali ta furta, "Wow, masha Allah, my daughter is looking so." Kawai ku kwatanta a ranku. Zubaida ta ƙariso ta rungumi Anna tana murmushi. Murmushi Anna ita ɗin ma ta kafin ta ce, "Kin yi kyau Zubaida, masha Allah." Murmushi ta kafin ta ce, "Na gode Anna." Inda ta shafi fuskar ta tana murmushi, ta miƙa mata wani shopping bag wadda ta ce, "Oya, take this to Jalal." Zubaida ta amsa, lokaci guda ta tsinci kanta da faduwar gaba sanda Anna ta wuce tana faɗi, "Yana ɗakin sa, maza ki kai masa yanzu ya shirya." Da ƙyar ta iya amsawa ma Anna da to kafin ta nufi ɗakin nasa, sai da ta ɗauki lokaci kafin ta yi sallama haɗi da murɗe ƙofar. A gefe guda ko yana tsaye gaban dressing mirror yana goge jikinsa da tawul ɗan ƙarami, sannan yana ɗaure da wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah, wayyo Allah. Wannan shine first time nata da ta taɓa ganin shi a haka. Gaba ɗaya dibirbircewa ta yi, ta rasa ina za ta sa ledar hannunta. Shi ko totally ya matsa kallonta yake yi, ta masa kyau sosai. Kanta a ƙasa take faɗin, "Dama dama Anna sai ta aiko ni, ta ce I should bring this. I'm sorry, ban san shirya kake ba. I should have knocked before."
Bata kai aya ba kawai ta ji sanyin ruwan nan a jikin, sanyin ruwan jikinsa ya manno a jikinta. Rungume ta yi sosai game da limshe ido. A hankali yake furta, "Na ji daɗi sosai, na ji daɗi, kuma na tsorata saboda kar in rasa ki. Gashi kuma ina tare da ke, ina rungume da ke a cikin hannayena." Cikin sassanyen murya ci gaba da faɗin, "Ina buƙatar kasancewa da ke, ina jin farin ciki sosai. Don Allah stay for me, don't let me, Allah, don't let me go, don't let go, don't let me go, don't let go." Ta alhamdulillah, muna nan fa a cikin littafin Zubaida, littafi na 18, littafin da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewar muna nan dai a ciki har yanzu. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. A gefe ɗaya na labarin namu, har yanzu muna nan dai. Ƙara watse ta yi gamgam a jikinsa sosai da sosai. A hankali numfashin shi ke sauka. Gaba ɗaya Zubaida ta dibirbirce, wani irin yanayi mara misaltuwa ta tsinci kanta a cikin. Bugun zuciyanta ne ya ci gaba da harbawa da sauri. Juyo da ita suka fuskanci juna, still idanunta a limshe, ta kasa ɗago kai bare su haɗa ido. Jalal ya sassauta riƙon da ya mata kafin ya yi magana can ƙasan makoshi. "Baby." Shiru, bata buɗe idonta ba bare ta ɗago kanta. Murmushi daga gefen bakinsa ɗan domin ya san dalilin kin buɗe idanun da ta yi. "Baby, look, kalle ni mana." Ya faɗi haka yana ɗago haɓarta. Ganin ta ki buɗe ido ne yasa ya sake matsowa jikin, ya sake matso da ita jikinsa, yana mata wani salo tare da faɗin, "Idan baki buɗe idanunki ba, to lallai kan fa ke zaki min dress." Ai da sauri ta girgiza masa kai tana faɗin, "No, ba zan iya buɗewa ba ya zai." Murmushi ya dimple ɗinsa suka lotsa kafin ya ce, "Aya to buɗe idanunki, zan baki wani surprise ne." Da ƙyar ta buɗe idanunta tana duban fuskarsa, shi ɗin ma ita yake kallo. Hannu Jalal ya sa ya riƙe fuskanta kafin ya ce, "Ina son ki Zubaida, ina son ki, ina son ki da dukkan zuciyata da ruhina. Ba zan iya misalta yadda nake son ki ba, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Please ki bar ni na nuna miki ƙaunar da nake miki." Jikinta ya mugun sanyi haka kurum ta yi ƙasa da idanunta da ɗago da sauri, ba za ta iya jure kallon siffarsa a haka ba. Jalal ya ware mata ‘yar sarƙa mai kyau, mai kyan gaske cikin wata ƙaramar takarda kafin ya shiga ɗaura mata a wuya tare da faɗin, "Sweetheart, this is a key to my heart. Na mallaka miki ajiyarta saboda ke ce kika cancanci ki adana zuciyata. Yanzu komai naki ne. Jalal is all yours. Na yi nisa a soyayyarki, na yi zurfi." Daidai lokacin da ya ƙarisa saka mata sarƙar kenan, ya kwanto da kansa zuwa kunnenta cikin wuyarta. Ƙamshinta ya rinƙa shaƙa yana limshe dogayen idanun nan nasa. Lokaci guda ya soma zame mata mayafin da ta rufe kanta. Zubaida fa ta soma shiga miss call. Gabaki ɗaya ya zai ɗinta ya sauya mata, yau ganinsa take daban. So take ta hana shi amma ta kasa haka. Gabaki ɗaya ba ta da wannan ƙwarin ɗin kuzarin. Shi kuma gabaki ɗaya ya gama yin laushi, ya mance ma da duniyar da suke ciki, ya yi nisa har sai da ya musu masauki a saman kujera tukunna a ɗakin ɗin da ya ɗaura ta bisa cinyarsa. Kissing ɗinta yake yi ba ta ko ina inda suka kasance a wani lokaci. Kasa jurewa ta yi duk iya cijewa da dauriya da ta yi. A hankali ta soma ƙoƙarin zame jikinta, muryanta can ƙasa ƙasa take faɗin, "Ya je, not now, not now, please." Jalal ya gama susu cewa inda yake nan ya manna ta a jikinsa, ya kasa cewa komai. Kansa na kwance a ƙirjinta, cikin wani irin yanayi yake faɗin, "Why not, baby? Why not? Me yasa? Why not now, baby? Understand my situation, please, please, Zubi. Haƙurina yana dab da ƙarewa, yana dab da kaiwa 0.0 point. Na yi haƙuri, na yi haƙuri Zubaida." Ya ƙarishe yana murza yatsun hannunta. Kai kai kai, bata san ma me take ji ba ne kawai. Haka zalika sai ta tsinci kanta inda kawai ya ƙyale ta ta tafi, kamar ya san tunanin da take kenan, inda ya shiga rufa mata akan tunanin, ya ɗora cinya kanta kan cinyarsa kafin ya dube ta. "Duk wannan abin ya zo ƙarshe. I feel like most lucky man a rayuwa." Ba tare da ta kalle shi ba ta ɗan yi murmushi. Ya murmusa shi ma, ya ja hancinta kafin ya ce, "Kin yi kyau. Yanzu haka zaki fita su Ansar su gane mini ke yadda kika yi kyau ɗin nan. Gaskiya ina ga ba za ki fita wajen nan ba. Stay right here in my room kafin na shigo mu biya karatu. Na ga alama karatun nan naki da Dr. Kalisa ta yi miki sun zube, ya kamata a sake tuno da su." Ya ƙarishe yana shafa tafin hannunta. Ɗan juya hannun idanunta ta yi game da turo baki kafin ta ce, "Ya je, ni dai please."
Kwaikwayon muryan ta yana maimaita abin da ta ce. Gaba ɗaya sai kawai suka sa murmushi daidai lokacin da wayar salulansa ta soma ringing. Ansar ne yake kiransa. Ya ɗauka ya ɗaga lokaci guda kuwa hannunsa ɗaya na cikin nata kafin ya soma amsa waya. Okay, ga ta nan zuwa, su jira ta a falo. She will be down in some minutes. Gabaki ɗaya ɓangaren ɗin kuwa daga ɓangaren Ansar ya ce, "A to lallai kam ya fi ka je ka matse mutane a ɗaki ka hana fitowa, ka hana ta fitowa haka kurum." Jalale ya dariya kafin ya ce, "To kayan wani na ɗauka, bare a ce wani abu." Dariya suka yi daga shi har Ansar kafin su kashe kira. Kallon Zubaida ya haɗe da shagwaɓe fuska kana ya ce, "Baby, ni fa za su taimake ni ma da sun ɗauke mana fita wajen dinner nan kawai, in yi so a yi komai a wurin daga ni sai ke, a bar mu a nan." Ya kashe mata ido. Miƙewa ta tana murmushi haɗe da rufe fuska ta nufi ƙofa ba tare da ta furta komai ba. Taku kaɗan ya tafko ta ta faɗo ƙirjinsa. Sun jima suna aika wa juna kallon so da sauƙi kafin ta sauko da fuskar sa ya mata light kiss a lips ɗinta, sannan ya ce, "Suka wasu suna jiran ki a falo, ki kula da kanki, make sure su Ansar ba su kalla mini ke ba kafin na sauko." Hararan wasa ta masa kafin ta ce, "Su ma duka da nasu 'yan matan. To menene? Just calm down, babu wanda zai lura da property ɗinka." Ta ƙarishe tana murmushi mai kashe masa jiki. Jalal cike da mamaki, yaushe Zubaida ta iya magana haka? Yana ƙoƙarin riƙo ta ta zille tare da faɗin, "Kai kai kai, late comer, za a yi punishment nasu yanzu, na gaya maka, late comer, gara ma kai sauri." Ya tsaya yana kallon ta yadda komai nata yake burge shi, ita ko murmushi take. Ta kai ƙofa ya kira sunanta da wani irin siga. Juyowa ta yi ta dube shi da fuska, fuskarsa ta duba ba tare da ta kalli jikinsa ba. A hankali ya furta, "I love you." Murmushi ta sakar masa wadda ya ƙara narkar da shi kafin ta fice da fitinannen kallo bita. Dan ware dogayen idanunsa ya bayan ta fita yana murmushi kafin ya soma shiryawa. Haka suka kasance, rungumar juna suka yi suna barka lokacin da ta sauko. Baki ɗaya 'yan matan sun yi kyau, sun gaji da kyau. Nan da nan Kausar da Asma suka sake gaba ɗaya tamkar dama sun jima da sanin juna. Kicin suka wuce inda suka shiga ma taya Annan girki mai daɗi da suke. Bayan sun gama ne suka shirya komai ala a wurin nan. Ga hasken manya-manyan wutar lantarki da ya gauraye gidan. Duk gidan bai fiye girma ba dai, amma dai yana da kyau, very cute. Daga gefe guda kuwa Ansar ne da su Amir da Hafiz inda suke nan muna nan a saman ɗan ƙarfen wurin nan. Masha Allah, sai san barka. To shi kenan masu sauraro, idan kuka gansu dole kawai su burge ku, masoyan sun haɗu. Sai da suka zazzauna saman tebur gogon ya fito cikin wani lallausan yadi wadda ya kasance dark ash, wanda ya fito da asalin farin fatarsa. Askin nan nasa ta masa kyau sosai da shi inda ya soma fitowa sun yi filla-filla tamkar ka sure suka gudu saboda yadda ya kyau gaba ɗaya. Saboda wani irin yanayi sai da Zubaida ta ji kishin mijinta a zuciyarta. Bata taɓa sanin tana kishin Jalal ba sai a yau ɗin nan. Ya ƙariso da murmushi yana gaisawa da kowa. Anna kanta sai da bakinta ya gaza rufuwa ganin yadda ɗan nan nata ya fito tamkar wani Balarabe. Sosai sosai komai nasa ya yi kyau. Gefen Zubaida yake ƙoƙarin zama. Lallai kan Ansar ya cire bace mutum ka je ka kume a ɗaki sai sarauta, kai ba basarake ba, ko bar mu. Wai gashi nan sai komai daka sai an ganka a hankali, sai ka je ka ƙarasa, ga sauran naman nan kar ya ƙone. Jalal ya sakar masa harara kafin ya ce, "Ka gama naka, nema dai da nawa mai gashin." Ya faɗi haka yana zama bisa kujera, idanunsa na kan princess ɗinsa. Babu kunya ya riƙo hannunta ya karɓi cokali ya soma tsakulan abinci. Ansar ya saurin janyewa yana faɗin, "Wallahi baka isa ba, sai dai ka ƙarisa gashin nan tukunna." Ya tura plate ɗin abincin gefe. Gaba ɗaya ma me za su yi banda dariya? Jalal ya watsa masa mugun kallo kafin ya ce, "To dan ka janye plate ɗin nan ni nawa ne? Ai dai ka gama cin abincin ko? Anna, kin gansa ko? Ki masa magana kafin ma ya zai yi abin da ba daidai ba." Anna murmushi ta ce, "To ni fa wannan faɗin naku ya fi ƙarfi na, kun fi kusa." Su Amir da Hafiz ne dariya suke yi, Kausar ma na taya su. Zubaida kuwa tana ƙunshi dariyarta ne kafin ma ta yi raɗa wa Jalal a kunne. Babu musu suka ga ya miƙe, murmushi yake inda ya riko ta suka nufi sama. Ansar ya dara tare da cewar, "Ai duk taurin kan nan naka da miskilancinka dole dai zaka sauke ta, zaka sauke." Gaba ɗaya suka sake dariya daidai lokacin da Hadiza da Hamma suka sauko kenan. Hankalin Hadiza gaba ɗaya yana ga su Zubaida yadda suke gudanar da gashin nan nasu cikin kwanciyar hankali tare da so da ƙauna. Kana ganin su ba sai an ce maka ba sun yi mugun dacewa a wannan lokaci. To na bar ku lafiya. A gefe ɗaya kuwa ya kasance a wancan mission ɗin nan nasu, mission day now it is now or never. Zubaida ta wace ni kaɗai.
Bata cancanci kowa ba sai ni. Ya ƙarisa zancen zucin da yake yana hura bakin bindigansa. Miƙewa ya nufi mota haɗi da saka mask a fuskansa, ya rufe idonsa, ya ɗauki hanyar unguwa ta APO. Faisal, make sure ka tabbatar da aikin nan yayi daidai, ba na so a samu failure. Ka tabbatar da ka gama komai, kuma ka tabbatar yaron nan ya mutu kamar yadda iyayensa suka mutu, shi ma ya bi sahunsu, tun da dai na bisa da lallama ya ƙi yadda. Faisal ya murmushi ya ce, "Ka ɗauka kawai an gama, boss." Daga haka ya zura bindigarsa a cikin bel ɗin wandonsa, inda ya kunna motarsa ya ɗauki hanyar titin Apo APO Apo. A gefe guda, a'a detective, a waje ne fa in kai fakin, Ansar ya ce sanda suka nufo waje. Amir yana gyaɗa kai kurun ba tare da ya furta komai ba, yana mai kallon wayarsa a cikin wayarsa yana zaƙulo ta aljihu. Daidai lokacin da suka Kausar suka turo gate ɗin kenan, Zubaida ta rako su har waje. Daga yanda suke tsaye ne kawai wani murmushi tare da furtawa, "Ta zo daidai da zama faɗuwa." Sallama suke yi inda suka shiga mota, inda ta hango bakin bindiga an saita Ansar da shi. Wani irin ƙara mai firgitarwa ta yi wanda Ansar ta furta Ansar daidai lokacin da ta juyo, ita kuma kawai ta ƙarisa ta hankaɗe shi, ji kake ɗau ya same ta gefen ƙirji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya hankalinsu ya dawo wajen. Amir ya fito da bindigan sai ya kai harbi, ina bai same shi ba. Kausar ta dibirbirce ta kan Asma tana kwala mai kira, "Amir ina?" Ya bi bayan mai harbi abinka da gudun dare. Harbi da Amir zai kawai ya same shi a kafa, take ya maida ma Amir martani yanda shi ma ya same shi cikin sa'a kuwa. Ganin hankalinsu ya yi wajen ne sa Umar ya ƙarisa ya tafko Zubaida game da toshe mata baki, tana ihu yana nuna Ansar da bindiga alamun kar kowa ya zo. Ansar mutuwar tsaye domin bai san me ke faruwa ba. Take Kausar ta faɗi sumammiya. Hafiz yana ƙoƙarin bin Umar da Zubaida wadda yake tsare da ita. Ƙaran harbi ne yasa Jalal fitowa wani mahaukacin gudu, abin da yasa ya daskare a wajen kenan ba tare da ya motsi ba ko kaɗan. Daidai lokacin da sa'an nan suka fito a rikice kenan, daidai lokacin da ne kuma nake cewa alhamdulillah kenan. Ina ga kaman dai zan iya yanke wannan labari a nan. Lallai kan yau ake yin ta a cikin labarin Zubaida. To, da dai kan na yi niyan tsayuwa a nan, to amma dai bari na dakata. Na ɗan ƙara gaba kaɗan domin kar in bar ku a duhu. Na ga har wasu na harara nan. Ihun da Hadiza ta kurma ne za mu iya cewa ya jawo hankalin mutanen unguwa. Anna hannunta na ɓare neman namban motan ambulance. Cike da tashin hankali Hafiz ya dubi Jalal tare da faɗin, "Jalal, your wife, your wife, sun ɗauki matarka." Kausar ta miƙe zubur ta kan Asma wadda Ansar ke zaune a gabanta dirshin, yana riƙe da hannunta game yana kuka sambatu tamkar zautacce. Girgiza kai ta tana faɗi, "Ina, don't leave me." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Asma tana faɗin, "Komai fa zai daidaita, komai kuwa." Jini da ke fitowa daga bakinta da hancinta ne Ansar kuwa ya sa hannu yana toshe yadda bullet ya same shi domin jini ne ke fita. Ba za ta jure kallon yar uwarta a wannan yanayi ba. Da sauri ta ƙarisa da rarrafe gaban Amir yadda Hafiz yake riƙe da shi yana toshe shi, yana toshe mai inda aka harbe shi, jini ne ke kwarara shi ma. Da intercom ɗin Hafiz ya yi amfani kira jami'an tsaro. Kuka take tana girgiza ma Amir mai kai tare da faɗin, "Kar ka tafi, kar ka tafi ka bar ni, please, dan Allah kar ka tafi ka bar ni. You will be fine, I know you will be fine." Kallon ta kawai Amir ke yi da ƙyar cikin tsananin tashin hankali da ciwon da yake ji ya furta, I love you, Kausar." Gyaɗa kai kawai take cikin tsananin kuka tare da faɗin, "I know, na sani, and I love you more, I love you too." Da ƙarfi Ansar ya sake faɗin, "Get an ambulance." Cikin tsananin kuka da tashin hankali yake girgiza mata kai yana faɗin, "You will be fine, my Anthony. Kin ji, za ki samu lafiya." Kuka ne ya ci ƙarfin sannan sanda Asma take faɗin, "Je, just promise me zaka kula min da family na, zaka kula min da family na, suna gefenka, you will protect them from." Muryar ta ne sarƙe inda Ansar ya ci gaba da kuka yana girgiza mata kai kurum. Me Hafiz yake faɗi? Me Hafiz yake faɗi? Zubaida kuma ina take? No, bai lura ba ne, Zubaida na cikin gida, babu wanda zai raba su. Yana tunani yana ƙarisawa kan Amir kuwa da Asma wadda ake ƙoƙarin sa su a bayan ambulance daidai lokacin da cops suka iso. Jalal suna ta faman saka Amir da Asma ambulance, suna ta taimakawa ma'aikatan jinyar nan ne yana daɗa ƙarfafa musu gwiwa, "They will be fine, they will be fine." Ya jiyo Hafiz yana ba da statement ɗinsa na 'yan sanda ga cewar sun fa ɗauki Zubaida sun tafi da ita.
Wani irin bugu da ƙirjinsa ya dam dam dam. Bugun da ƙirjinsa ke yi ne kafin ya dawo gaban Hafiz lokacin da ambulance ta soma tafiya ce, "Me kace?" Daidai nan Hafiz ya hango Ansar yana ƙoƙarin driving na mota. What? A halin da ake cikin nan ba zai iya driving ba. Ya dubi Jalal ya ce, "Police za su binciko yadda take, Jalal. I hope she will be fine. I'm sorry, but I really need to drive, Ansar." Daga haka ya wuce. Annama cike da tashin hankali take duban Jalal, tashin hankali wadda ba a sa masa rana. Zabura yana girgiza kai shi kaɗai kafin ya soma gudu bisa kwalta tamkar zararre. Anna ta bi shi tana kiransa, ina, ya riga ya nisa. Ga baki ɗaya cirko cirko suka yi a wajen Anna da Hammada Hadiza yayin da take bin su da kallo. Ƙarshe ta soma lallashin su tana nuna musu abubuwa za su daidaita. Ita kanta lamarin nan ya soma ba ta tsoro yanzu kam. A gefensa kuma finciko ta ya ringa yi tana neman hanyar tsira, tana buɗe mota. Fisgo hannunta ya ringa yana saita kan mota tare da faɗin, "Karki Zubaida." Ta sake fincika ta buɗe murfi, ya fisgo ta haɗe da ƙwala mata mari. Wani irin ihu da ta yi sai da bakinta ya fashe. Haka ya manna bakinta da hankici ya ɗaure da shi. Tuni ta sulale a kujera. Hankalinsa ya tashi sosai, soma faɗin, "Kin gani, kin je kin ja na cutar da ke. Please, kar fa ki bari na yi miki wani abu. Just stay with me, everything will be alright. Na tsara mara rayuwarmu." Ya ƙara fuskantar ta idanunta kafin ya furta, "I love you, Zubaida, very much." Gudu yake ba tare da ya san ina yake jefa kafafunsa ba, bai san me ke faruwa ba. Ashe ashe mai ta ya nufa. Wani irin huci da yake ji yake yi ne zai tabbatar maka da cewar ba a hayyacinsa yake ba. Na'urar kwamfutan da suke nuna harbawan numfashi da bugun zuciyar Tarik ne soma aiki. Momi da take zaune gefensa ne ta miƙe a zabura tana jijjiga gadon tana ambatan sunansa. Miƙewa ta rige idanunsa a rufe. Danna alarm ɗin nan ta yi na kiran doctor kafin ta birkice. Daddy na shigowa, ganin yanayin da ya tabbatar masa ba lafiya daidai sanda take kuka take masa bayani. Doctor har sau biyu fa suka shigo da sauri doktoci biyu. Dakatar da su mom ta kafin su shige ɗakin ɗin. Ganin kukan da momi ke yi ne yasa Daddy tausaya mata, ya ƙarisa ya riƙo ta game da zaunar da ita, duk da shi ma bai samu zarafin lallashin ta ba. Ɗaya, biyu zuwa uku, sai suka danna wani abu. Numfashin mutum idan ya yi haka ya yi ƙasa, likitoci suka rinƙa yi. Abu dai da ya ci tura. Lokaci guda kwamfutan suka daina suka nuno dogon layin nan ya ƙara komai inda ya juyo still da ya yi shiru. Ba tare da ɓata lokaci ba suka soma sunce na'urar nan. Babban doktan ya bawa assistant nan nasa time fa na mutuwar Tarik Maina yayi. Allahu Akbar. Bawa bai isa ya hana abin da Ubangiji ya kaddara ba. Momi da Daddy suna hango shi ta gilas, wani irin ƙara ta sa ta faɗi ƙasa somammiya ganin yadda aka rufe fuskar telon ɗanta da farin bed cover ɗin nan. Allah sarki. Alhaji Maina durƙushewa yana kuka wadda bai san dalili ba lokacin da ya kubuce masa. Nurse ne suka zo da sauri suka ɗaga mom haɗi da tafiya da ita. Allah sarki. A gefensa kuma gudu yake iya ƙarfinsa har ya isa ƙofar gidan. Iya ƙarfinsa yake dukan gate ɗin tare da faɗin, "Kasim da Suki, come out here. Dole ka girbi abin da ka shuka yau. Kasim, ka fito na." Security sai ƙoƙarin riƙe shi suke sun kasa. Babu ba su Salim kurum ba, hatta Momi sai da suka fito a rikice. Fincika yake daga rikon da security suke masa yana faɗin duk wanda ya sake gigin zuwa kusa da shi sai ya kashe shi. A daidai nan Alhaji Kasim ya fito daga shashin shi ya nufo gate ɗin nan. Labib suka bi bayan shi. Jalal na ci gaba da dukan gate ɗin yana faɗin su fiso su iso. Allah sarki. Rike Jalal sai so mai sanda Alhaji Kasim ya fito, inda ya yunkuri zai kai mai naushi mai lafiya a hanci yana faɗi, "Yau sai na ga bayanka, sai na kashe ka." Inda ya faɗa ma masu tsaron, "Ku sake shi, ku sake shi ya kashe ni. Let me kill this animal." Wai wai wai, lallai kam duka duka a nan zan dakata a cikin littafi na 18. Sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato na 19, don jin yadda za ta kasance. Halin yanzu fa na faɗa muku mun gama haurawa, saura dai mu gangara ne. To shi kenan. Kai, lallai kam labarin nan sai a hankali. Na wahala, ya wahala, kun wahala. To amma dai a gurguje mai kuke tunani zai faru a nan? Ga dai Jalal a gidan Kasim da Suki.
Ya makomar zai kasance? Shin Zubaida kuma ya za ta kasance a wurin Umar? Ya rayuwar zai kaya? Shin ya batun waɗanda aka harba kuwa, su Kausar da sauran da aka harba? Za su samu tsira ko kuma yaya? Shi ma wancan Faisal to ai an harbe shi. Ga Umar kuma ya nasarar gudu da Zubaida. Amsar na nan a littafi na gaba. Ko na 19 ko na 20, amsan dai na ciki. Mu je zuwa kawai. Dan Hamza ke muku fatan alkhairi. Huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.